Kuma abin da yasa na ce 'yan Najeriya ba su taɓa shaida shugaban ƙasa mara adalci irin wannan ba, halin da yake faruwa yanzu misali a Lagos, in ka duba allocations da aka ba Lagos a cikin shekara 2, FEC sun zauna sun yi approving cewa a fidda kuɗi 5.9 trillion koko abinan 5.79 trillion aka fitar, amma Lagos ita kadai a cikin wannan shekarun ta samu 3.9 trillion.
Waɗansu daga cikin ma nau'in mashina ne wanda za a raba wa mutanen mazaɓa sa domin riban demokaradiyya. Kuma bayan waɗannan mashina da kuke gani, akwai injin markaɗe na mata, akwai kekunan mashina masu ƙafa uku, akwai keke napep da sauran ɗimbin kayayyaki waɗanda za a bayar domin a ƙarfafa wa mutanen mazaɓansa domin su ci gaba da moran mulkin demokaradiyya.
Sheikh Khamis Almisiri ya yi tsokaci game da mawuyacin halin da al'ummar arewacin Najeriya ke ci gaba da tsintan kansa a ciki, da ma yadda salon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke ci gaba da karkata gurin fifita yankin kudancin Najeriya, kamar da yadda za ku saurari cikakkun jawaban daga bakin malamin a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku. Bidiyo da ke ɗauke da cikakken jawabai da ke kore zargin da ake ma Sanata Shehu Buba.
Shugabanninmu a yau, ina suke a yau? Halin da mutane suke ciki a yau, karatu ya gagari talaka, abinci ya gagari talaka, lafiya ta gagari talaka, duk da kasantuwan FAAC sun mana bayanin cewa Federal Accounts Allocation Committee, PRO, ya fito ya yi bayanin irin kuɗaɗen da ainihin federal government, gwamnatin tarayya, take ba jihohi. Misali, kaga a wata 6 da suka wuce, daga January zuwa watan June kenan, misali, gwamnatin Kaduna ta anshi naira biliyan 150, gwamnatin Kano ta anshi naira biliyan 250, gwamnatin Katsina ta anshi naira biliyan 182, gwamnatin Kebbi ta anshi naira biliyan 132, gwamnatin Sokoto ta anshi naira biliyan 141, gwamnatin Zamfara ta anshi naira biliyan 115, sannan gwamnatin Jigawa ta anshi naira biliyan 152. Amma a cikin waɗannan jihohin akwai jihar da aka ɗauko hoton asibiti, ruwa ya mamaye ta, ga patient, majinyata sun ɗaɗɗage ƙafafunsu akan gado, wai akan wannan, a cikin wannan a yanayin ake sa musu allura, ake ƙara musu ruwa. Gashi kuma ruwan dam ne fa, ruwan kwato-kwato ya zo ya cika asibitin, amma duk da waɗannan kuɗaɗe da ake ansa, babu abin da aka shaida. Sannan idan ka koma watan da ya mutu, watan 8, yadda su FAA suka yi, AAC suka yi bayani, sun rubuta ma ainihin state government, gwamnatin jihohi, 2.225 trillion, tiriliyan 2 da biliyan 225 a watan da ya mutu. Amma wannan bai sa talaka ya shaida komai ba, bai sa talaka ya samu sassaucin rayuwa ba, bai sa talaka ya shaida komai ba. Na'am, eh, mun yadda abinci ya sauka, amma sauke abinci ba shi ba ne hikima, babu fiƙiwa a cikin sauke abinci. Takin da manomi ke siya shi ya kamata a karya. In aka karya shi, to abincin da kansa zai sauka. Amma in ka karya abinci, misali taki na 50,000, 60,000, sai ka sai da buhun masara uku sannan ka sai buhun taki ɗaya. Me hikiman karya abinci? Kuma mu abin da muke ma da tunani, wani ɓangare ne ake ƙoƙari a karya da wannan karya abinci, wani ɓangare ake ƙoƙari a karya saboda manoman sun fi yawa wani ɓangare. To in ka sa kuɗi masu yawa aka karya abinci, anya kuwa ba waɗanda ake nufin a karya? Ana samun kuɗi, ana generating kuɗi. Watan da ya mutu, FAAC sun yi bayanin cewa gwamnatin tarayya ta samu revenue na EMTL da kuma VAT da ake tarawa, sun samu naira biliyan 800. Gwamnatin jihohi sun samu naira biliyan 700, sannan ƙananan hukumomi sun samu biliyan 522. Duk waɗannan abubuwa aka rarraba masu, ina asarinsu ko ina tambari ko alama ga talaka? Babu sauyi. Kuma abin da yasa na ce 'yan Najeriya ba su taɓa shaida shugaban ƙasa mara adalci irin wannan ba, halin da yake faruwa yanzu misali a Lagos, in ka duba allocations da aka ba Lagos a cikin shekara 2, FEC sun zauna sun yi approving cewa a fidda kuɗi 5.9 trillion koko abinan 5.79 trillion aka fitar, amma Lagos ita kadai a cikin wannan shekarun ta samu 3.9 trillion. Project project da ake ta Lagos misali, wannan ba a taɓa shugaban ƙasan da ya wannan ba. Misali, in ka duba Lagos 3MB misali, Wannan project kawai da aka sa, an ware musu 3.5 trillion za a yi. Gyaran airport na Lagos, an ware 712 billion naira waɗanda yake za a yi. Abubuwa abubuwa da dama waɗanda komai aka sa za a ce a ba Lagos. In ka duba misali coastal, shine abin da aka ce Lagos Calabar. In ka ɗauka wannan kaɗai, an ware musu tiriliyan 15. Kar ku manta fa, shi ɗan kwangilan da aka ba, tsohon shugaban ƙasa na farko wanda ya dawo kan karaga bayan an dawo demokaradiyya a zagaye na biyu, sai da ya kori wannan, kamar yadda jaridu suka kawo mana. Amma shi aka zo aka yi awarding, aka baiwa wannan contract, saboda mutum ne bai da gaskiya. Shi wancan mutum da aka kora yana da badakala da abubuwa da dama. To ya za a sake ɗauko shi a bashi kwangila har ta tiriliyan 15? Abubuwa suna nan da yawa. Sannan idan ka koma ka duba Lagos Lekki, hanya ce da ake yi, an ware mata naira kusan biliyan 158 ita kadai. Duk da kasantuwan in ka koma misali South East, North East da North West gaba ɗaya da jihohinsu guda 18, abinda suka samu a wannan shekarun gaba ɗaya bai kai abin da Lagos ta samu ba. Sannan ka duba Lagos Rail Train, abin da aka ware wai na wuta na jirgin ƙasa wanda za a sa, 3.2 trillion aka ware ma Lagos ita kadai. Kar ku manta fa, banda wasu ma'aikatu da aka ɗauke daga CBN, aka ɗauke su daga refinery, aka ɗauke su daga aviation, aka mai da su wancan ɓangare. Haka ake shugabancin ƙasa? Kuma a haka kake neman yardan 'yan yankin nan su zaka zaɓen ka a haka? Sannan akwai kuɗaɗe da aka ware na industrial cluster, misali haɓaka masana'antu. A lokacin da an ka tafi Kano misali, akwai masana'antu sun fi 500 waɗanda sun zama liquidated, ba su aiki. In ka zo nan Kaduna, akwai masana'antu sun fi 100 ba su aiki. Menene yasa ba za a yi kama kama ba, a yi raba raba, a yi abin da ya kamata? In ka ce eh, muna da six geopolitical zone, kamar yadda nan aviation na Zaria aka yi, aka daddatsa, aka kakkasa, me yasa sauran abubuwan ba za a yi su a haka ba? Industrial cluster da aka ware ma Lagos kadai $238 million. In kai converting $238 million into naira, nawa zai baka? Lagos kadai. Lagos ce kadai jiha da ake mulki? Sannan kuma a haka ɗin kake tunanin kana neman yardan 'yan wasu ɓangare wasu sake zaɓen ka, da rashin adalci da kama karya da zalunci da murɗiya? Ya ku 'yan uwa masu albarka, lallai yadda na faɗa ina maimaitawa, Musulunci addini ne na adalci, bai yarda da zalunci ba. Amma kai kanka talaka kana da naka matsalolin. Yanzu bayan election da aka yi misali a wasu jihohi, labari ya iso mana cewa talakan nan da yake koka rashin karatu, talakan nan da yake koka rashin lafiya, talakan nan da bai da hatsin da zai ci, wai shi ne za a ba 3,000 ya sai da mutuncinsa da ƙuri'arsa. A wasu jihohi mun samu labarin wannan abu ya faru. Sai na zo na gane cewa talakan da kake mafaɗa kuma shi kai yake yaƙa. Tunda ya mutum zai baka 3,000 ko ya baka 5,000 ka sai da mutuncinka, ka koma kana azumi, ba za ka buɗe baki ba sai bayan shekara 4? Hankali zai ɗauki wannan? To matuƙar ba za mu canza wannan tunani ba, ba za mu dawwama, wato ba za mu gushe cikin wahala ba. Dole sai mun canza tunani. Ku duba irin abubuwan da suke faruwa misali a sauran ƙasashe waɗanda suka san 'yancin kansu, ba su yadda da zalunci ba, ba su yadda da raraka ba, ba su yadda da murɗiya ba. Dole ne mu tashi mu tsaya mu yi abin da ya kamata. Kowa, duk wanda ya san bai da katin zaɓe, ya je katin zaɓe. Kuma kar ka yadda ka sai da ƙuri'anka. Za mu faɗi matakai insha Allahu da ya kamata. Duk ɗan takarar da ya fito da su za mu sa shi a ma'auni. Na baɗa muku, zan jaddada, ba wata jam'iyya da za mu yi ta a bana in Allah ya so yadda. Ainihin jam'iyyar ka mai kai idan kana kai. Yanzu misali muna da mai kero, shi yake wakiltar mu, muna da Mr. La, shi yake wakiltar mu. Za mu yi assessing gaba ɗaya. Yanzu satellite ɗinmu zai koma kan gwamnati da siyasa, mu ga me suka yi mana. In sun cancanci mu sake zaɓen su, za mu yi bayani. In ba su cancanta ba, za mu ce we should vote them out, saboda mun gaji da waɗannan abubuwa. Zalunci da raraka da murɗiya ya ishe mu, mun gaji. So duk mutumin da yake so ya tsaya takara, sai mun ga ya yayi tukuna. Shin a ward ɗinka ma kana da tasiri, kana da faɗa aji? Ka ma iya kawo ward ɗinka ko ba kawo ward ɗinka ba? Saboda in baka kawo ward ɗinka ba misali, ya nuna cewa you are not good to go. Kai ba wanda za a yi mu'amala ba ne da kai. Sannan kuma ya alaƙa ka take da masallacin anguwa? Kana zuwa a yi sallah da kai ko baka zuwa a yi sallah da kai? Dole mutane ku sa wannan into consideration. Ba yadda za a yi mutum kawai ya fito saboda ya samu wasu 'yan kuɗaɗe, yana ganin a'a zai sai ƙuri'a, bai sallah, bai taimako, bai komai, wai ya fito kawai ce wai shi ya fito takara.
In ba za mu canza wannan tunani ba, to kowa ya yi ɗamara, mun dinga yin azumin da babu buɗe baki kenan a cikinsa. Saboda mu ma we are not helping matters, ba mu taimakon kanmu. Ya za a yi mutum ka san azzalimi ne, macuci ne, mayaudari ne, mazambaci ne, maha'inci ne, amma kuma ba zai hana ka zaɓe shi ba? Kai za ka je ka yi tallansa, kai ne kake taimaka masa, kai za ka ba da duk gudunmawa da za a bayar wurin ya murkushe wasu, sannan kuma ka koma ka ce wai a'a, ai ba a maka daidai ba. Da wani baki za ka koka? Kaya ban ce kada ansa ba. Duk mutumin da ya kawo maka kaya, ka janye a maka abin da ya kamata, saboda kai ɗan ƙasa ne kuma dama kana da buƙata. Dole wannan tunani in ba mu canza shi ba, ba za mu samu sa'ida ba. Duk mutumin da ya kawo maka kuɗi, malam, dafe ka lale ka janye, sannan ka zaɓi wanda ya kamata. Idan kuna musu haka, za su tsaya su yi abin da ya kamata. Kuma yadda na ce, in mutanen nan sun san abin da suke yi, ya za a ce wai ɗan siyasa an yi empowering ɗinsa har da wani pension da gratuity na ƙarya? Ga mutanen da suka yi serving ƙasa, sojoji suna mutuwa ƙarƙashin gada, ga ma'aikata da suka yi aiki suka yi ritaya, pension ɗinsu da gratuity ya gagara samu, amma wai sai ɗan siyasan da ya zo ya serving two times ko four times misali, wai za a ce wai yana da wani pension da gratuity. Ta yaya za a yi ƙasa ta zauna lafiya? Ya ku yan uwa masu albarka, dole tunaninmu ya canza, mu yawaita addu'a. Wannan al'amari da yake faruwa ba za mu iya kau da shi ba mu da dabara mu da ƙarfin mu, amma duk mutumin da ya zalunce mu, Allah kaka zauna da shi lafiya. Duk mutumin da yake da hannu wurin jefa al'umma cikin wannan fitina, Allah kar ka raya shi lafiya, kar ka zaunar da shi lafiya, kar ka sa ya gama lafiya. Allah ka ɗaura yadda suka yi gangami wurin ɗaura wa al'umma fitina, Allah ka ɗaura musu fitintunu irin naka. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum.
A sunana Comrade Sabo Muhammad, a mai ba da shawara wa Sanata Shehu Buba Umar akan harkokin yada labarai da hulɗa da 'yan jarida, kuma kakakinsa akan al'amuran da ya shafi a ofis ɗinsa. A yau mun tashi da hoto na bidiyo na wa'yansu mutane waɗanda suke so su yi amfani da wani dama domin su ci mutuncinsa, su taɓa darajansa, su taɓa kimansa, domin irin yadda tauraruwansa yake tashi, na cewa an ga wa'yansu mashina waɗanda suke yawo a cikin bidiyon cewa wa'yannan mashinan ana bawa masu laifi ne. To shine muke amfani da wannan kafa mu ce ai gurin da ba ƙasa nan ake gaddaman kokuwa. Wa'yannan ga mashinan nan a nan, wa'yansu daga cikin ma nau'in mashina ne wanda za a raba wa mutanen mazaɓa sa domin riban demokaradiyya. Kuma bayan wa'yannan mashina da kuke gani, akwai injin markaɗe na mata, akwai kekunan mashina masu ƙafa uku, akwai keke napep da sauran ɗimbin kayayyaki waɗanda za a bayar domin a ƙarfafa wa mutanen mazaɓansa domin su ci gaba da moran mulkin demokaradiyya. Abu na biyu kuma da muka gani a cikin bidiyon wanda ya bamu dariya da kunya shine ake cewa ɗaya daga cikin hadiminsa wanda suke aiki da shi a Abuja, wanda kuma cikin ikon Allah da rahamansa gashi nan muna tare da ni da shi a kuna kallonsa, shine Adam Isa Yuguda, wanda ake cewa yanzu ya ɓata, ba a san yanda yake ba. To yanda za ku gane ma mutanen nan ba su iya shirya ƙaryan ba, ba kuma san yanda za su yi ƙaryan ba. Adam yana nan da ransa da lafiyansa da bakinsa da hankalinsa wanda zai muku bayani. Abu na uku shine maganan kuɗi da suke nunawa, waɗanda ma kuɗin a cikin hoton ana taɓarɓare, an rasa yanda za a yi a gabatar da kuɗi. So mu ba mu san wannan kuɗin ba, ba mu san yadda suka samu wannan kuɗin ba. Abinda muka sani cewa za a yi amfani da kimiyya na zamani a haɗa kuɗaɗe, amma mu ba mu da alaƙa da wannan kuɗin, ba mu san yadda yake ba, kuma ba ta hannunmu ya zo ba. Mu abin da muka sani akan Shehu Buba Umar, yana aiki ne domin ci gaban mazaɓar Bauchi ta Kudu, domin ya inganta rayuwar mutanensa, kuma ya yi fice wajen taimako na rayuwa, na jin ƙai, na ilimi da kuma sauran al'amura da suka shafi inganta tarbiyya da kuma kare mutuncin al'ummarsa. Kuma daga ƙarshe muna so mu yi amfani da wannan dama mu faɗa wa duniya cewa waɗanda suka shirya wannan a baya ma sun yi wanda ya yi kaman wannan, kuma a baya can ma sun sake yin kaman wannan. Kuma mu abin da muke faɗa a matsayin shi Sanata Shehu Buba Umar, wanda yake bin doka da oda, wanda ya san doka da oda, tuni ma ya riga ya umarci lauyoyinsa da kuma ya sanar da hukumomin tsaro domin a bi masa kadinsa. Kuma muna so mutane su yi watsi da wannan, kuma muna tabbatar wa mutanen yankinsa da kuma wanda suke mu'amala da shi, irin wa'annan ƙazafi da sharri da yarfe ba zai kashe masa gwiwa ba, domin Allah yana nan, Allah mai gaskiya ne, kuma zai bi kadinsa, kuma mutane sun yarda da shi, sun amince da shi. Kuma fata da ake masa shine mutane su kwantar da hankalinsu, su ci gaba da sauraro da kuma biyayya da kuma masa fatan alheri. Wa'annan hotuna da bayanai duka ƙarya ne, kuma nan gaba kaɗan Allah zai ƙaryata su, domin za mu ɗauki mataki, kuma an ɗauki mataki ma na bin hakki.
Assalamu alaikum. Sunana Adam Yuguda. Ni ne PA ɗin Distinguished Senator Shehu Buba Umar. Kuma yau da safe mun tashi da wasu labarai suna yaɗuwa a social media wa ai na ɓata. To, wannan duk ƙarya ne, ƙazafi ne, kuma ga ni nan a cikin ƙoshin lafiya. Mutanen nan ɓatanci ne kawai suke nema su ɓata ma mai gidanmu suna. Gashi nan ma yanzu haka muna ƙoƙarin tallafa ma mutane da mashina da sauran abubuwa. So kuma insha Allah za mu bi matakin da za mu through lauyoyi da su jami'an tsaro. Insha Allah za mu bi mu karɓa 'yancinmu, insha Allah.
To, kamar yadda kuka gani, ga sauran kayayyakin da ake ta shirye-shirye na wannan empowerment, wanda cikin ikon Allah da rahamansa Sanata Shehu Buba Umar, in Allah ya so, in Allah ya yarda, daga nan zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci za a raba wa al'ummarsa ta Bauchi ta Kudu, kuma za a ci gaba da taimakon su kamar yadda muka nuna ga su nan. Kuma wannan farau ne, in Allah ya so, in Allah ya yarda. Dai abin da muke faɗa cewa a sara da sassaƙa, Hausawa suka ce baya hana gamji toho. Shi Shehu Buba Umar yana nan ɗan Najeriya ne mai bin doka da oda, kuma yana nan akan burinsa na ganin cewa sai ya inganta rayuwar mutanen mazaɓarsa, kuma irin waɗannan yarfe da kuma ƙazafi ba zai kashe masa jiki ba, domin yana kan gaskiya kuma na aiki don ci gaban mutane. So don Allah muna roƙon mutane masoya da kuma masu fatan alheri da su kwantar da hankalinsu, doka za ta yi aikinta in Allah ya so, in Allah ya yarda.